Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruwan Dare wallafar Binta Umar Abbali. Amina na zaune tana tunane-tunane na neman mafita, ta ji sallamar yaro da sauri ta ce, "Me za a baka?" Yaron ya ce, "Manja za a bani gwangwani ɗaya." Ta ce, "Shigo ka karɓa." Yaron ya shigo, hannunsa ta kalla ta ce, "Ina kuɗin?" Yaron ya ce, "Ta ce idan an jima za ta aiko miki da shi." Tsawa ta buga wa yaron tana faɗin, "Ba zan bayar ba, aikin banza kawai. Ni na ɗauka ma da kuɗin, ashe bashi ne, fita ka bani guri." Yaron ya fita da sauri. Minti 5 tsakani ta ji sallama. A cinkushe ta ce, "Shigo." Jummai ta shiga ranta a ɓaci ta ce, "Haba Amina, ai ko baki sanni ba, na aiko na ce ki bani mai za mu ci abinci da yara, kya bani, balle ba cewa na yi ki bani kyauta ba, cewa na yi ki bani idan an jima yara sun dawo zan aiko miki da kuɗinki." A cinkushe ta ce, "Jummai, ke kin ma samu abincin da zaki ci har ki ba wa yara, ni kuwa fa har yanzu ba mu karya ba, ga Nawwara nan ta gaji ta daina kukan saboda azaba." Jummai ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, "Au, da ni har ina cewa kuna cikin kuɗi, ɗazu da safe na je siyo ƙosai gurin Marka, na hangi Auwalu a majalisar su yana shan shayi da ƙaton biredi, ke har da wainar ƙwai wallahi." Amina ta ji wani baƙin ciki ya cika mata zuciya, ta kalli Jummai tare da faɗin, "Da gaske kike?" Jummai ta ce, "Kin san dai ba zan miki ƙarya ba." Miƙewa ta yi ta zura hijabi, ta ɗauki Nawwara ta riƙe hannun Najib ta kama hanya za ta fita. Jummai ta ce, "A'a Amina, ni fa ban gaya miki da wani abu ba. Dan Allah ki yi haƙuri kar ki je." Amina ta ce, "Jummai, ki rabu da ni, wallahi sai na je na yi wa Auwalu rashin mutunci." Jummai ta bi bayanta tana ba ta haƙuri, amma ina, Amina ko sauraron ta bata yi ba. Ta figi hannun Najib suka nufi majalisar Musubahu. Muryar Lariya ta ji tana kwala mata kira, tsayawa ta yi har ta ƙaraso gurin tana faɗin, "Ina za ki je kamar mahaukaciya?" A kufule ta ce, "Majalisar Musubahu zan je, yau zan nuna wa Auwalu wace ce Amina." Lariya ta ce, "Mu je na raka ki, shege matsiyaci kawai." Tafiya suka yi suna zagin Auwalu ta uwa ta uba. "Sayyid, kayan min sharar ko?" Muryar Anti Amarya kenan, uwar ɗakin Sayyid. Ya ce, "Eh anti." Fitowa ta yi daga cikin ɗakinta ta kalle shi tana faɗin, "Ka zuba min ruwa a cikin duro ko?" Ya ce, "Eh anti." Kicin ta shiga ta haɗo masa shayi da ƙaton biredi har da bota a jikin biredin ta ce, "Maza zauna ka sha kaji ko?" Hannu na rawa ya karɓa yana faɗin, "Na gode anti, amma zan je da shi gida mu sha tare da Shahida." Cike da tausayin yaron ta ce, "Shikenan Sayyid, dan Allah kana gamawa ka dawo, zaka kai min markaɗe kaji ko?" Ya ce, "Insha Allahu." Fita yayi, anti Amarya ta bi shi da kallo gwanin ban tausayi. A fili ta ce, "Yaro da gatanka, ubanka mai kuɗi, amma saboda ya sa bariki a gabansa ya wofintar da ku. Allah wadaran mutane irin Alhaji Badamasi." Ɗakinta ta shiga, minti 2 ta fito ta zauna a tsakar gidan akan wata kujera. Chatin take yi tare da ƙawarta, kamar wacce aka tsikara ta miƙe da sauri ta ajiye wayar akan kujerar da ta tashi. Ɗaki ta shiga ta fito da hijabi a jikinta, kai tsaye hanyar fita ta nufa ba tare ta ɗauki wayar tata ba. Gidan Ummi maƙociyarta ta shiga. Kwage da ke laɓe ya ga shigarta gidan Ummi, da sauri ya fito daga maɓoyarsa ya shiga gidan. Idonsa ya sauka akan katuwar wayarta, da sauri ya ɗauka ya zira aljihu. Uwar ɗakin ya shiga ya fara diridiri, can kan TV stand ya ga 1000 sabuwa dal, ɗauka yayi da sauri. Motsi ya ji sai ya yi lamfo, sai da ya ji shiru ne ya fito sannan ya fita. Ko minti 2 ba a yi da fita ba, Anti Amarya ta fito daga gidan Ummi ta shiga nata gidan. Lokacin da 'yar London ta dawo hayyacin sai ta fuskanci abin da yake faruwa a gurin, ta tashi a tsorace tana neman hanyar guduwa. Uwar amarya ta tare hanya tana faɗin, "Babu inda za ku je wallahi tallahi, sai kun yi min maganin wannan masifar da kuka jawo min. Ki duba fa ki ga yadda Nabila take cin ɗanyen nama." Ta ƙarasa maganar cikin tsananin tashin hankali. 'Yar London ta kalli inda Nabila ke gurfane a gaban rago ta kusa cinye rabinsa. Tsoro ne ya ƙara shigarta. Ta kalli Haladu da Sisi da suka rakuɓe guri ɗaya. Jikinsu sai kyarma yake yi, baki na rawa ta ce, "Me zan gani haka ni 'yar London? Dama mai ya kika haifa? Wallahi ba zan tsaya ba. Ki sake ni na yi ta kaina." Uwar amarya ta ce, "Wallahi ba za ki fita ba." 'Yar London ta ce, "To duk ina sauran 'yan bikin, ko ni kaɗai kika raina da za ki riƙe ni?" Ta ce, "Duk sun gudu, hatta da 'yan uwana da ƙawayenta sun gudu, ita ma Talatu ta gudu. Shi yasa na tsare waɗancan 'yan iskan su yi min maganin masifar da kuka jawo min. Tunda nake ban taɓa ganin Nabila ta yi aljanu ba sai a yanzu ta dalilin wannan abin da ya faru, wallahi ba ku isa ba." Haladu ya ce, "Kin ga Hajiya, ki daina ɗaga hankalinki kan wannan abin.
Idan ta yi ta gama za ta watsake, ai ba ita ke cin naman ba, kawai ki ƙyale mu mu tafi, daga zuwa taimako zaki ce sai mun zauna miki dole? Ta ce wato kuna so in zauna ne kaɗai ta cinye ni ko? To ba ku isa ba. Sisi ya ce oh, ni na ga masifa da bala'i, haka kurum ina zaman zamana na zo na ga masifa. Haladu yayi kan uwar amarya da nufin ture ta ya gudu, da sauri ta ingiza shi ciki ya faɗi kusa da Nabila. Kansa ta yau ta turmushe shi, ya buga wani uban ihu, da gudu ya miƙe ya je ya rungume Sisi suka dinga kurma ihu. ‘Yar London ta kalli uwar amarya da ta yi bake-bake a bakin ƙofa. Hanya kawai take nema, uwar amarya ta tare. Da ke irin matan nan ne masu muguwar ƙiba da ƙarfi, dabara ce ta faɗo wa 'yar London ta ce, to ai sai ki bani hanya na je na nemo maza majiya ƙarfi su ɗauke ta. Akwai wani malami mai ruƙiya, sai mu je a kai ta gurinsa. Jin abin da ta ce ne ya sa uwar amarya ta ce mu je tare. 'Yar London ta ji gabanta ya faɗi, dabara ta shirya mata amma tana ganin har ta gane. Basarwa ta yi ta ce mu je to. Uwar amarya ta kama hanyar fita, 'yar London ta bi bayanta, har da Sisi suka biyo bayansu sadaf sadaf. Uwar amarya ta juyo ta buga musu tsawa, maza ku koma ciki, kada ɗan iskan da ya biyo mu, rufe gate ɗin ma zan yi da kwaɗo, shegu marasa aikin yi. Sisi ya dafe ƙirji a tsorace ya ce, Hajiya ki wa Allah ki ƙyale mu mu tafi, wallahi ni lokacin soya doya ta yayi, domin ni ina da abin yi. Ta ce duk za ku ci ubanku ne, ai kun shigo gidana kun sanya mata aljanu masu cin nama, wai ku yan bori ko, to za ku zauna da ita har mu dawo. Haladu ya soma share zufa yana magiya, ita ko ta yi musu banza ta yi gaba. ‘Yar London kuwa burinta kawai ta ganta a waje, ta san yadda za ta yi ta fece. Ba tare da uwar amarya ta ankara ba, Sisi ne ya riƙe mayafin ‘yar London yana karyar da murya ya ce, ‘Yar London kar mu yi haka da ke mana, don Allah ki rarrashi waccan matar ta bare mu fita, wallahi ni ina da abin yi. ‘Yar London ta ce, tunda dai yau ta ritsa da ku sai ku yi haƙuri ku bar wa Allah, ni ma ta kaina nake. Make murya Sisi ya yi, Haladu ya kwaɗa masa mari a fusace ce, idan za ka yi maganar ka ta mazaje ka yi, mu ƙwaci kanmu a gurin waccan katuwar matar. Bayan su suka bi da gudu, uwar amarya na ganin su ta yi saurin janyo ‘yar London ta jefa ta waje. Duk girman gate ɗin nan haka ta janyo shi, ta sanya kwaɗo ƙato ta kulle shi. Sisi ya kurma ihu yana waiwayen bayansa. Uwar amarya na juyawa ta ga wayan babu 'yar London a gurin. Masu gadin gidan da ke zaune a gefe suka ce Hajiya lafiya dai, tun da muka ga gidan ya rikice sai guje-guje ake yi. Uwar amarya ta ce ina matar da muka fito tare? Ɗaya daga cikin su ya ce kalli can. Tana juyawa ta hango 'yar London na falfala gudu takalmi a hannu har ta sha kwana. Baki sake ta juyo tana kallon su ta ce wato ku ba ku da amfani ko? Kuna gani ta gudu ba ku yi min magana ba. Suka ce Hajiya ki yi haƙuri don Allah, tun ɗazu muke ganin ana guje-guje shi yasa ba mu damu ba. Zagin su ta fara yi tana faɗin daga yau sun bar aiki a gidan, bar Alhaji ya dawo. Wuce su ta yi tana jiyo ihun su Haladu suna dukan gate ɗin, ko sauraron su bata yi ba, kai tsaye gidan Asabe Dillaliya ta nufa. Duk irin takaddamar da Aliya da Atina suke yi a kunnen Nasiru, shigowa ya yi kamar bai ji abin da suke cewa ba, ya kalli Aliya da ido jajir ya ce ke ba cewa na yi ki tafi gida na sake ki ba, shine da yake ke mai ya ce kika sake dawo min gida ko? Aliya ta ce Nasiru na faɗa maka fa ko za ka sake ni sau miliyan wallahi tallahi babu inda zani, zama daram gwara ma ka daina wahalar da kanka. Atina kalla ran saɓace ce ki Atina ware daga nan zan yi rashin mutunci. Ganin kamar ba a hayyacinsa yake ba yasa Atine ta ji tsoro ta ce ko baka faɗa ba dama yanzu zan fita. Kanta yayo a fusace ce zaki fita ko zaki tsaya ki zage ni ne? Atine ta yi saurin nufar ƙofa tana faɗin Aliya zan dawo gobe. Ki sauya wannan tunanin naki, idan ba haka ba zan baki mamaki. Aliya ta share tana kallon Nasiru da ya tsira mata jajayen idanuwansa. Matsowa yayi kusa da ita yana faɗin me kike ɓoyewa ne barauniya? Aliya ta yi shiru tana janye jikinta. Fusko ta yayi ya buga ta da bango. Ta miƙe da sauri tana ƙara damƙe jakar hannunta. Hanyar fita ta nufa da gudu ya bi ta yana ƙoƙarin fusge jakar tana fusgewa. Allah ya bashi sa'a ya fusge ta. Take abubuwan da ke ciki suka zube a ƙasa. Wani irin ihu ya kurma ganin yadda gwalagwalai ke ƙyalƙyali a cikin rana. A gigice ya sunkuya yana tattare su. Aliya ta shammace shi ta doke shi. Faɗuwa yayi a gurin, ta yi saurin kwashewa ta mayar jakan. Fita ta yi ta bar Nasiru shame-shame a gurin. Tana ƙoƙarin karya kwana ne suka yi kicibis da Mero mai kayan mata kamar sabuwar mahaukaciya. Shiko Alhaji Badamasi yana barin gidan Hajara kai tsaye gidan Luba ya nufa, yana cike da nishaɗi ya kira ta a waya lokacin tana tare da Ashanti sun gama lalacewarsu. Luba ta ce ki ji wahalalle wai gashi nan akan hanya. Ashanti ta ce tsohon banza kawai.
Sai ki tashi ki tarbe shi, kin san na ce miki ina buƙatar kuɗi a gurin ki ko? Luba ta ce kar ki damu baby na, in dai kuɗi ne baki da matsalar su. Ashanti ta miƙe tana faɗin bari in shirya kawai kafin ya shigo. Luba ta ce to shikenan. Suna zaune a falo yayi sallama ya shigo. Luba ta je ta rungume shi tana yi masa kiss ta ko ina. Washe bakinsa kawai yake yi, yana son irin wannan soyayyar da Luba take yi masa. Abin da Hajara bata iya ba kenan. Ya ɗauke ta cak ya isa tsakiyar falon da ita, sai kuma ya ga Ashamtu ta hakimce akan kujera. Sigina yayi mata cikin sigar bariki. Dariya kawai ta yi tana girgiza kai, cikin zuciyarta ta ce ɗan asara kawai, dube shi kamar wani jarumi a haka amma namijin hoti hone. Hajara na zaune a tsakar gida ta yi tagumi hannu bibbiyu tana tunanin yanayin rayuwa. Cikin wannan hali Sayyid ya shigo gidan da sauri ya karasa kusa da ita yana faɗin Umma, kin ga anta amarya ta bani shayi da biredi. Hajara ta ce har ka gama mata aikin ne? Girgiza kansa ya ce zan koma yanzu na kai mata markaɗe shikenan. Shahida ta matso kusa da shi tana ƙoƙarin yagar biredi. Hajara ta karɓa ta gutsuran mata ta ce je ka ɗauko kofi na tsiyaya mata shayin. Da sauri ya je ya ɗauko ya kawo ta tsiyaya mata. Shahida ta kama cin biredi hannu baka hannu ƙwarya. Kallonta ta yi ta ji zuciyarta ta tsinke tana tausaya masa halin rayuwarsu. Sayyid har ya kai biredi bakinsa ya cire yana kallon mahaifiyar tasa ya ce Umma, ke ma ki sha shayin kin ji? Girgiza kanta ta yi ta ce kai dai ka sha kawai kaji, ka je maza ka ƙarasa mata aikinta. Ta sallame ka ka dawo da wuri. Ajiye kofin shayin yayi ya ce Umma, in dai ba za ki sha ba to ni ma ba zan sha ba. Cike da tausayin yaron ta ce, ka shanye, ka ga ba zai ishe mu ba, idan ka karɓo sallamar ka sai mu sai shinkafa tunda ina da mai sai mu ci ko? Kin sha yayi ya sunkuyar da kansa ƙasa yana jin tausayin mahaifiyar tasa, ita kuma ganin ya ki sha ne yasa ta ce, to ba ni na sha kaɗan shikenan. Miƙa mata kofin yayi, ta gutsuri biredi ta kurɓi shayin sau biyu ta miƙa masa. Tana faɗin gashi na sha, sai ka yi maza ka shanye ka koma. Cikin sauri ko ya shanye shayin ya koma gidan uwar ɗakin nasa Anta Amarya. Anta Amarya na shiga gidan kai tsaye inda ta ajiye wayarta ta nufa, da mamaki take kallon kujerar babu waya, sai ta yi tunanin ko lokacin da ta shiga ɗaki ta shiga da ita ne, duk inda ta san za ta ajiye wayar ta duba bata ganta ba. Gabanta na faɗuwa ta fita waje kamar mahaukaciya. Ta shiga gidan Ummi tana faɗin, Ummi, kin ga abin mamaki, wai shigowa ta nan har an shiga an ɗauke min wayata. Ummi da ke gyaran kayan miya ta ce haba dai, ki dai ƙara dubawa, wataƙila kin ajiye ta a wani wurin, wani irin na ajiye ta a wani gurin, wallahi tallahi ɗaukar wayar aka yi. Ummi ta miƙe tsaye cike da mamaki ta ce, lokacin da zaki shigo gidan nan da mutane a waje ne? Yoni ina zan gane tunda ba tsayawa kallon su nake ba, kaina a ƙasa na shigo gidanki. Ummi ta zari hijabinta da ke rataye akan igiya ta ce, mu je na taya ki dubawa. Fita suka yi, Ummi ta bar gidanta a buɗe, da alama dai haka ɗabi'arsu take ta barin gida a buɗe. Neman duniya ba su ga wayar ba. Anta Amarya ta riƙe ƙugu tana mamakin al'amarin, kamar an ce mata ta kalli TV stand ta ga babu kuɗin da ta ajiye. A firgice ta nufi gurin tana dubawa. Shi kenan, shi kenan, abin da take faɗa kenan tana yi tana dube-dube. Ummi ta ce wai menene ne? Ɗagowa ta yi murya tana rawa ta ce an ɗauke min har da kuɗin cefane na. Ummi ta ce wani irin cefane kuma bayan kina da kayan miya? Murya na rawa ta ce kin manta jiya na ce miki zan yi miya ta kwana 2, idan ya bani kuɗin cefanen sai na yi zuban adashi na kwana 2. Ummi ta ce ab na manta wallahi, wai bari in tambaye ki, kafin ki fito baki ga kowa a waje ba? Wallahi Ummi babu wanda ya shigo gidan nan sai Sayyid, shi ma kuma bai daɗe ba ya tafi gida, shine nake cewa da ke zai kai man markaɗe. Ummi ta yi shiru tana tunani ta ce ni fa na fara zargin yaron nan wallahi. Cike da mamaki Anta Amarya ta ce wane yaro kenan? Sayyid mana, wallahi zai iya sace miki wayarki da kuɗin cefananki. Anta Amarya ta yi shiru tana tunani ta ce anya kuwa ni dai bana zargin sa gaskiya, mun jima tare da shi wallahi. Idan ba ɗaukar abu ne na bashi ba baya ɗaukar min. Ummi ta ce lallai ne, wato ke har yanzu baki san halin ɗan adam ba ko? Tsab zai iya sace miki. Yaran da suke fama da talauci da rashin abinci menene ba zai yi ba. Anta Amarya ta yi shiru tana tunanin maganar Ummi ta ce kuma fa haka ne za ta iya kasancewa. Ummi ta ce ki bari ya dawo sai mun yi masa tatas, shege munafiki, idan shi ne ma ya ɗauke miki waya zai faɗa. Tsorata shi kawai zami. Kafin Anta Amarya ta ce wani abu suka ji sallamar Sayyid, a tare suka fito suka fara bin sa da kallo. Kicin ya nufa da kofin shayin da ta bashi. Yana faɗin anti gashi nan mun shanye, umman mu ta ce a yi miki godiya. Ummi ta ƙaraso kusa da shi tana faɗin rufe mana baki munafiki, kawai kai ne ka ɗauke waya da 1000 ko?
A tsorace ya ce, "Ba ni ba ne, Anti Ummi." Zare masa ido tai ta ce, "Wallahi ko ka je ka ɗauko mata waya inda ka ɓoye, ko kuma yanzu nan mu kulle gidan nan mu yi maka mugun duka, sai mun kusa kashe ka." Sai da ya kalli Anti Amarya bakinsa na rawa ya ce, "Anti, aikin san halina, bana ɗaukar abin da ba nawa ba, wallahi ban ɗauki wayar ki ba." Anti Amarya ta ce, "To idan ba kai ne ka ɗauka ba, wane ne ya ɗaukar min wayata da kuɗin cefane? Idan na ajiye waya akan kujera, to wane ne ya san inda nake ajiye kuɗin cefane na? Kai ne ka sani, domin wani lokacin ina barin ka ka shigar min falo ka yi kallo, ashe kana kallon dukkan abin da nake yi ko?" Sai ya ce, "Wallahi anti, ba haka ba ne, ki yarda da ni, ban ɗaukar miki komai ba." A fusace ta ce, "Rufe min baki algungumi kawai, mu je gaban uwar taka, idan ma ita ka bawa ajiyar wayar sai ta fito da ita. Dan asirinku ya tono." Ƙeyarsa suka tasa suka fita daga gidan. Anta Amarya ta kulle ƙofar. Ummi kuwa ta manta bata kulle ba, gashi ta bar kayan aikinta da girkinta, uwa uba kuma ga diyarta 'yar wata 4 tana bacci akan kujera. Tun daga nesa suka hango Auwalu a tsakiyar su Musubahu, sai kyalkyala dariya yake yi, da alama hirar da suke yi tana sanya shi nishaɗi. A zuciya Amina ta durfafa gurin, Lariya ta rufa mata baya. Auwalu na hango Amina ya sha kunu yana ɗauke kansa dan ma kar ta gan shi. Rabi ya zungure shi yana faɗin, "Kai na Zuwaira, ga Amina nan fa ta kusa isowa, rabu da shashasha mana," ya faɗa yana kau da fuskarsa. Amina na isa majalisar kai tsaye inda yake ta ji ta tsaya, ta haɗe rai ta da riƙe ƙugunta, wata irin girgizar rashin mutunci take yi ta ce, "Auwalu, yau ko ni ko kai, wato ka ci kuɗin mutane kana ganin kamar ka ci banza ko? Ka je ka siya wa bazawarar ka waya, ka bar mu da yunwa kwana da kwanaki babu abinci. Kai kana nan kana shan shayi da biredi har da ƙwai ko? To wallahi tallahi daga yau na bar zama da kai, kawai ka sake ni." Yarinyar take bayanta ta kwance ta ajiye masa a gabansa ta ce, "Ga 'ya'yanka nan, babu inda zan matsa daga nan gurin sai ka rubuta min takardar sakina ko kuma in maka ka a hukuma." Auwalu ya miƙe a zafafa zai mare ta, ta kauce da sauri ta ce, "Wallahi baka isa ka da ke ni ba in ƙyale ka, lusarin namiji kawai." Musbahu ya ce, "Ke Amina, kina da hankali kuwa?" Katse shi ta yi a zafafa ta ce, "Rufe min baki munafiki kawai. Duk abin da kuke yi ba ku ne kuke zuga shi ba, shine yanzu za ka yi min wata maganar banza?" Auwalu jikinsa ya yi sanyi da hukuncin da Amina ta ɗauka, ya san za ta iya tafiya ta bar masa ‘ya'yansa, shi kuma a halin yanzu ba shi da wanda zai kaiwa, babu uwa babu uba, ‘yan uwansa kuma ba sa shiri, yana ganin hargaginsa babu inda zai kai shi. Kwantar da murya yayi ya ce, "Amina, ki koma gida, ga nan zuwa, dama yau nake tunanin zuwa gidan, na san babu abin da na bari." Bai ƙarasa ba ta katse shi ta ce, "Saurare ni da kyau, na fito daga wannan matsiyacin gidan naka har abada, sai ka sake ni, ka ji ko?" Duka 'yan majalisar suka zaro ido jin zagin da Amina ta kurma wa Auwalu. Kunyar duniya ta ishe shi. Ta maza yayi kanta a fusace, ai kuwa sai ta buga tsalle ta ci kwalarsa kamar yadda ta saba. Ta ci gaba da surfa masa ashar, sai ka ce ba ma gujiya, kan ka ce kwabo gurin ya cika da yara da manya. Amina sai rashin mutunci take yi wa Auwalu, shi ka ya kasa taɓuka komai. Rabi'u ya ce, "Wallahi Auwalu, yau na ƙara tabbatar da cewa kai lusarin namiji ne. Kamar wannan matar ta ci kwalarka amma ka kasa sakinta, ka zama solobiyo namijin hotiho." Amina ta ce, "To kai ka sake ni mana, shegu munafukan Allah ta'ala, sai Allah ya yi maganin ku." Simi simi Rabi'u ya koma ya zauna, ya ɗauka barazanarsa za ta sa Amina ta ji tsoro, sai ya ga ba haka ba. Najib da Nawara sai kuka suke yi suna bin iyayen nasa suna riƙewa. Amina ta ture su tana faɗin, "Ku sake ni shegu 'ya'yan Allah ba ni, me za a yi da haɗa zuri'a da matsiyacin ubanku?" Jin cin mutuncin da Amina take yi yayi yawa ne ya sa Auwalu ya zage ƙarfinsa ya ture ta ta faɗi a ƙasa. A guje ta yi kansa ya ƙara hankaɗa ta ta faɗi. Da sauri ya shiga shagon Musubahu ya ciro wayar da yake caza rediyonsa. Ya riske ta, ta biyo shi shagon kamar mahaukaciya. Aiko ya tura ta ciki ya sanya sakata ya fara jibgarta yana faɗin, "Wai ke mara kunya ko ni zaki tozarta a cikin abokanai na? To sai na ga wanda kike takama da shi." Dukanta yake tana kurma ihu. Lariya ta zo ƙofar shagon tana bugawa tare da faɗin, "Awwalu, idan ka kashe ta wallahi ba za mu yarda ba, sai mun ɗauki fansa." Cikin su Musubahu kuwa babu wanda ya je da nufin kwatar Amina. Dariya ma suke yi suna faɗin abin da Awwalu yayi shine daidai. Sai da yi mata lilis sannan ya buɗe ƙofar ya hankaɗo ta waje, jikinta duk shatin duka, wani gurin ma ya fashe, fuskarta ta yi ruɗu-ruɗu. Lariya ta kama ta ta miƙe tsaye tana faɗin, "Rabu da matsiyaci, mu je gurin da za a ƙwatar miki haƙƙinki, ai duk iskancinsa bai fi ƙarfin hukuma ba." Awwal ya ce, "Ku je duk inda za ku je, ina nan ina jiran ku, kuma saki ba yanzu na yi niyya ba, sai kin gama rainon ‘'ya'yana sannan zan sake ki, shegiya 'yar iska kawai." Amina dai ta kasa magana saboda ta da ku a hannun Awwalu. Haka Lariya ta ja ta suka nufi bakin titi don samun abin hawa suka nufi Hizba.
Zama yayi yana huce, Musbahu ya ce, "Ka cika namiji wallahi, ka burge ni da ka zane shegiya 'yar iska kawai, ko ta ɗauka kana amfanuwa da ita ne za ta yi wa mutane ɗanyen kai, gaskiya ka burge ni na Zuwaira." Awwal ya ji kansa ya ƙara girma jin abin da Musbahu ya faɗa. Nan dai suka dinga ziga shi, shi kuma yana jin daɗi. Zuwa yayi ya siyo wa yaransa awara ya zaunar da su suna ci suna kuka. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.